Maganin sanyin mara na maza da mata. Tsarabar azumi rana ta 25. Wato sanyin mara bala'i ne kuma masifa ne. Sanyin mara yana takurawa maza, yana takurawa mata. Sanyin mara da yawa yana rikiɗewa ya koma gonorrhea, ya rikiɗe ya koma na fadama, ya rikiɗe ya koma infection. Sanyin mara ya saba tauye halittar ɗa namiji, ya saba tauye halittar ƴa mace. Sanyin mara ya saba ya cire wa mace taste ta koma yanda kika san laka kamar kanwa, mijinta ba zai taɓa jin daɗin mu'amala da ita ba. Sanyin mara ya saba fesowa mace da ƙuraje a gabanta, ya saba ya sa ruwa su ringa fita a gaban mace mai wari. Sanyin mara ya saba sa marar mace ta ƙulle ko ta namiji, kai ba mace ba amma mararka ta ƙulle ka ringa juye-juye kamar za ka haihu. Sanyin mara ya saba da haddasar da abubuwa. Sanyin mara yana kashe aure lokuta da yawa, sai kaga namiji ya rabu da mace sakamakon sanyin mara. Lokuta da yawa mace za ta rena namiji akan sanyin mara. Dalilin da ke sa namiji ya rabu da mace akan sanyin mara, za ya kasance ko da ka yi mu'amala ta aure tsakaninka da mace ka sadu da ita, za ka ji kamar ɗan uwanka namiji ka kusanta. Za ka ji babu wani gamsarwa, babu wani nishaɗi, babu wani farin ciki, babu wani jin daɗi. Za ka ji za ka yi ne a cikin baƙin ciki, ka sauka a cikin baƙin ciki. Bi ma'ana a lokacin kamin ka kusanci ta za ka zo mata ne a matsayin kana jin sha'awa ta mace ka kasa haƙuri. Amma kuma in kai sai ka ji dama ba ka yi ba ya fi ma farin ciki. Ko iya warin jikinta ya ishi ɗakin ma da sauransu. In ma ba ta warin sai ka ga cewa babu wata gamsuwa, babu wani abu komai sai a hankali. Saboda gabanta zai buɗe, zai saki, zai lalace, ya zama na babu daɗin mu'amala. Kuma a duk lokacin da iya buɗewar gaban mace bala'i ne, domin yana sa namiji ya tsane ki a lokacin da ya ji baya shigar ki, ya ji lafiya lau kin matsu. Gaskiya haka ma yana kashe aure. Sannan ne shi kuma namiji babban matsalar da yake samu, sanyin mara yana sa gaban shi ya ƙanƙance. Duk yadda yake sha'awar mace in ya kusanto ta, wani tun ana remosin ma wani zai releasing. Daga nan gaban shi zai yi kwance yanda kamar lawashin albasa, kamar rumfar kasuwa ta sha, kamar ya sha yanda ya san rumfar kasuwa, ya sha rana, ya sha maiƙo, gaban shi zai mace yanda ya san mutum ya mutu, ana ɗago hannun shi zai faɗi, zai ƙara komawa. Ƙafar shi haka baya iya aikin komai, zai ji kamar an tala mishi gajiya, kamar an mishi mugun duka da itacen marke. Baya iya amfanuwa da ya kawo ɗin nan ana tsakar remorse. In ma ya ce to ba sai ya remorse ba, bare ya sadu da mace direct saboda gudun ana remorse ɗin ana taɓe-taɓe ya kawo, yana kuma shiga ɗin minti 1 ko sakan sakan ya isa ya kawo. Daga nan kuma har zuwa safe gabansa ba zai ƙara tashi ba. To kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata, shahararren dafta mai share wa uwar gida amarya, 'yan mata zaurawa da shi kan shi mai gida hawaye. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta YouTube mai albarka mai suna Babangida Likitan Mata TV. Kuma da subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da sanar da ku a lokacin da muka ɗora kayayyakin mu. Kar in cika ku da surutu dai, bari in ba ku lambobin mu ga masu son sayan magunguna ko shawarwari da sauransu: 070 62 89 68 89 ko 070 63 34 36 01 ko 080 69 80 56 18, 070 6 2 89 68 89. To saboda haka dai a gurguje, sanyin mara abubuwan da za a fara nemowa, a nemo abun nan za a fara nemowa da farko ganyen zogale. Idan aka nemi ganyen zogale, moringa kenan. In ba a samu ganyen zogale ba, a nemi irin ganyen tin da ake haɗawa na zogale. Sannan a samu ganyen raihan, a nemi kanumfari, a nemi citta ɗanya, a nemi tafarnuwa garlic, a nemi hulba da habbatus sauda. Ana son dukansu a dinga tafasa su ana shan ruwan. Sannan dukansu ana iya busar da su a mai da su gari, a dinga shan wannan, a dinga shan su da nono mai kyau, laban haka mai kyau ko nonon shanu haka, a dinga sha da shi. Idan kuma an yi blending ɗinsu ne, sai a dinga sha da madarar ruwa. In Allah ya yarda, insha Allahu. Idan mace ce kuma za ta nemo lallen Hausa da gabaruwa da hulba, ta haɗe su, ta ringa tafasa su, tana shiga cikin ruwan. Ruwan na shiga gabanta. Ita ma da yardar Allah wannan zai sa infection ɗinta ya tafi da wuri, matsalar sanyin mara ya tafi da wuri. Allah ya samu dace.